الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 25 a sharhi da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahimahullah. Za mu karanta hadisi na 27 a yau insha Allah, shafi na 24. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani darasin, wannan darasi yana ɗauke da bayani kashi na farko akan zama abin koyi. Wannan darasi yana karantar da mu zama abin koyi. Shine babi na biyu wanda malamin ya kira babin da cewa babu targhib fil buda'ati bil khairi. Wannan babi yana kwadaitar da mu mutum ya zama masomin alkhairi. Wannan babi yana kwadaitar da mu mutum ya zama masomin alkhairi, liyustanna bihi, saboda ai koyi da shi. Wa tarhibu min albuda'ati bi sharri, kuma wannan babin yana tsoratar da mu akan mutum ya zama masomin sharri. Ana tsoratar da mu kada ka zama masomin sharri, khawfa an yustanna bihi, saboda tsoron kada a yi koyi da kai. An Jarir bin Abdullahi al-Bajali, hadisin an ruwaito shi daga Jarir bin Abdullahi al-Bajali, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jarir bin Abdullah radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Kala ya ba da labari ya ce, kunna inda Rasulillah, mun kasance a wajen manzon Allah. An taɓa samun wata rana muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam fi sadirin nahari, a farkon yini. Menene sadirun nahari? Sadurun nahari shine awwalhu. Ya zo a littafin Al-Misbahul Munir na al-Imam al-Fayyumi, yana mujallar na farko shafin 334. Sadurun nahari awwaluhu. Jarir ya ce suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon yini, wato yana nufin suna tare da manzon Allah kafin sallar azuhur. Lokuta da suke kasancewa kafin azuhur ana kiransu farkon yini, bayan azuhur kuma ana ce masa ƙarshen yini. Faja'ahu qaumun, sai wasu mutane suka zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu mutane sun taho ga manzon Allah, yana nuna cewar baƙi ne ba 'yan gari ba. Hufatun, marasa takalma ne, huntaye ba su da takalma. Uratun, kuma tsirara. Idan aka ce uratun ana nufin matsiraita. To sai ya bayanin da yake nuna cewar ba wai tsirara gaba ɗaya suka zo ba. Ya ce mujtabil nimar. Wannan kalmar sai ta samu fasara kashi biyu. Idan ka dubi sharhin wannan hadisin a littafai da malamai suka gabatar, za ka ga fasara kashi biyu aka yi mata. Me ake nufi da mujtabin nimar? Wato masu ɗaura kyalle, saƙar ulu mai zane-zane. Masu ɗaura kyalle, suna ɗaure da kyalle, sun ɗaura a amararsu. Wannan kyallen saƙa ta ulu shi ake nufi da annimar. Sannan kuma yana da zane-zane, ya siyabu sufun. Wannan tafasaran al-Imam Bagawi Littafin Sharhu Sunna. Al-Imam al-Baghawi ya ce ay labisil uzuri, suna ɗaure da kyalle, sun ɗaura wato wani kyalle min sufin wanda ya zamanto an saƙa shi ne daga ulu mukhattata, sannan wannan kyallen yana da zane-zane kamar dai launin damisa, shi yasa ake kira shi annamira. Wannan fassara guda kenan. Kamar misali ta al-Imam al-Baghawi yana cewa yuqalu ijtaba fulanun sauban idza labisahu. Asali da Larabci idan aka ce ijtaba thawban ana nufin labisa ath-thawba. Saboda haka abin da Jarir yake cewa waɗannan mutane, ko da yake ya ce tsirara suka zo, amma sai ya nuna cewar suna ɗaure da ƙyalle, wato suna da mayafi da suka ɗaura, illa dai ba mai tsawo ba ne. Wannan fassara guda kenan. Fassara ta biyu fa za ka ganta a littafan sharhin hadisai da yawa, kamar Ibn Usaimin shi ma yana da wannan fahimta. Abinda ake nufi da cewa mujtabin nimar, wato shine daga kalma ta alqatu, kuma yana Lisanul Arab mujallal na 14 shafin 358, ma'anarta khariquha fi ru'usihim, wato suka tsaga ainihin mayafin da suka tsaga tsakiyarsa sai suka sa a kawunansu. To daga cikin waɗannan fassarori guda biyu babu wanda ya fi dacewa kamar fassaran farko, wato waɗannan mutane sun taho suna ɗaure da ƙyalle, saboda haka saman su babu wani tufafi. To sai ya ce awil aba'i, ko kuma sun taho da riga mai buɗaɗɗen gaba, shi ake nufi da abaya. Idan aka ce al'aba'i jam'u ne na aba'atin wa abaya. Akwai riwaya da ta zo a al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, hadisi na 2375. Jarir bin Abdullah ya ce ja'ana min al-a'rabi, wasu larabawan ƙauye sun taho mana, ila Rasulillah, sun taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, alaihimut tawfu, alaihimut tawfu, wanda ya nuna cewar suna ɗaure da kyalle ne kaɗai a marasu. Fara'a su a halihim, sai manzon Allah ya ga munin halin da waɗannan mutane suka zo da shi. Gashi ba su da takalma, sannan kuma tamfar tsirara suka zo ga manzon Allah, saboda kayan da yake jikinsu ba shi da yawa. Qad asabahum haja, wannan riwaya ta al-Imam Tabarani. Jarir ya ce da ganin su kasan buƙata ta same su. To sannan akwai riwayar al-Imam an-Nasa'i na wannan hadisin, yana babi da yayi fi tahrid ala sadaqa, ya ce faja'a qaumun quratun hufatun, wasu mutane sun taho tsirara marasa takalma, mutaqallidi suyuf, suna rataye da takubba, ammatuhum min Mudar bal kulluhum min Mudar, wanda ya taho wannan riwaya da muke karantawa. Mu ci gaba, ya ce mutaqallidi suyuf, suna rataye da takubba. A nan bai nuna akwai wata siffa ta waɗannan mutanen daban ba, amma a Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, hadisi na 9642, Jarir ya ce alaihimus suyuf, suna riƙe da takubba, wal ama'im, kuma suna sanye da rawunna, ga rawunna a saman su, sannan kuma a mara su kyalle ne kawai. Shine ya ce ammatuhum min Mudar, mafi yawan su daga kabilar Mudar ne. Kabilar Mudar kabila ce arabiyya hijaziyya shimaliya, tana daga cikin kabilu na Larabawa mafi yawa, kabila ta Mudar. Yace mafi yawansu daga kabilar Mudar ne, sai ya ce bal kulluhum min Mudar, ya ce kai dukkan su ma daga kabilar Mudar ne. A lokacin da suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fatama'ara wajhu rasulillah, sai fuskar manzon Allah ta daure, fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta canza. Da ganin fuskar manzon Allah ka san Annabi ya samu ɓacin rai ganin waɗannan mutanen da yayi. A wannan riwayar kenan, kuma abin da al-Imam an-Nawawi ya fassara kenan a Sharh Sahih Muslim.
Yana juz'i na 7, shafin 107. Idan aka ce tama'ara wajhu rasulillah, ana nufin tagayyara, fuskar manzon Allah sai ta canza. Saboda haka in ka dubi fuskar manzon Allah, ka san annabi ya samu ɓacin rai. Me yasa? Saboda ganin su da annabi yayi, yanayin su, yanayin mutane ne waɗanda suna cikin tsanani na rayuwa. Kuma wannan ma ya taho ta bayanin Ibnu, wato Jarir Ibnu Abdullahi al-Bajali shi kansa da yake ba da labarin waɗannan mutane a riwaya ta al-Imam an-Nasa'i, na al-Imam al-Baihaqi, tana as-Sunan al-Kubra, hadisi na 7742. Jarir ya ce, falamma ra'a Rasulullah, a wancan riwaya ta al-Imam al-Baihaqi, a lokacin da manzon Allah ya gani allazi bihim min al-jahdi, irin wahalar da take tare da waɗannan mutanen, wal ura, da tsiraicin da suke tare da shi, wal ju'i, da yunwar da take tare da su, tagayyara wajhuhu, sai fuskar manzon Allah ta canza. Wannan riwaya tana as-Sunanul Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Kaga wannan sai ta fassara abin da yake nufi a nan da cewa fatama'ara wajhu rasulillah. Me yake nufi? Tagayyara wajhu rasulillah. Dan ya faɗa da kansa ya ce tagayyara wajhu. Me yasa? Lima ra'a bihim min alfaqa. Abinda yasa fuskar manzon Allah ta canza, saboda abin da annabi ya gani, lima ra'a bihim min alfaqati, irin buƙatar da take tare da su. Me ake nufi da alfaqatu? Shine alhaja. Wato mutanen suna cikin buƙatu da yawa, gashi dai ba su ma da takalma, babu tufafi na ƙwarai, sannan ga alamar yunwa, kuma gashi ba mutanen gari ba, baƙi ne. Kaga kenan annabi ya ga alamar waɗannan mutane suna cikin tsanani na rayuwa, wannan yasa fuskarsa ta canza. Shine ce fa dakhala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida. Ya shiga gida ko zai samu wani abin da zai taimaka musu da shi. Thumma kharaja, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida. Yana fitowa, fa amara Bilalan fa azzana, lokacin azhar yayi. Manzon Allah sai ya umarni ga Bilal, Bilal sai ya yi kiran sallah, wa aqama, kuma Bilal yayi iqama, fa salla, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah. Kaga an yi sallar azhar kenan tare da waɗannan mutane. Ana gama sallah, thumma khataba, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama huduba. To akwai riwaya da ta zo, Jarir ya ce sallar zuhura, kaga a nan ya bayyana sallar da aka yi. Annabi sai da ya sallan a zuhur, thumma sa'ida minbaran sagira, sai manzon Allah ya hau kan wani mimbari ƙarami, fa hamidallah, annabi yayi godiya ga Allah, wa asna alai, manzon Allah ya yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Thumma qala, sai annabi ya ce, amma ba'du, fa inna Allah anzala fi kitabihi, Allah ya saukar a littafinsa. Kaga sai annabi ya fara da ayoyin Alqur'ani kafin ya kawo hadisansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi huduba, shine sai ya ce, ya kawo aya ta farko ta Suratul Nisa'i: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku kiyaye Allah mahaliccinku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, ran annabi Adam alaihi salam. Aya ta farko ta Suratul Nisa'i, annabi ya karanta ta ila akhiril ayati. Jarir ya ce sai da annabi ya ƙarasa ayan, inna Allaha kana alaikum raqiba, ku sani lallai Allah mai lura ne a saman ku, wato Allah yana lura da ku. Sai ya ce wal ayatal lati fil hashri, kuma annabi sai ya karanta ayan nan da ta zo a Suratul Hashri, ita ce aya ta 18. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha, ku kiyaye Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, lalle ne kowane rai ya dubi abin da ya gabatar domin tsayuwar gobe a ranar kiyama. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasaddaqa rajulun min dinarihi, mutum ya ba da sadaka daga sulan zinaransa, min dirhamihi, mutum ya ba da sadaka daga sulan azurfansa, Min saubihi, mutum ya ba da sadaka daga tufafinsa. Min sa'i burrihi, mutum ya ba da sadaka daga sa'i na alkama, domin ya taho ta riwayar al-Imam an-Nasa'i, manzon Allah da kansa sai ya fassara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min sa'i burrihi, ya'ani al-hinta, mutum ya ba da sadaka daga sa'i na alkama. Min sa'i tamrihi, mutum ya ba da sadaka daga sa'i na dabino. Wannan ya taho ta tsari na ba da labari, lafzuhu lafzul khabari. Akwai misalin sa a cikin Alqur'ani, zaka ga Allah yana magana, maganar kamar labari yake gaya maka, alhali kuma umarni ne. Kamar misali a Suratul Safi aya ta 11, tu'minuna billahi wa rasulihi. Haka haka Allah ya ce tu'minuna, kaga ya zo a matsayin labari, alhali menene? Umarni ake mana, wato ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah. Wato annabi yana cewa ku ba da sadaka daga sulallan zinare, sulallan azurfa, daga tufafinku da hatsi da dabino, ku ba da sadaka. Umarni annabi yake yi. Shine ya ce hatta qala, har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nara. Bai zo a nan ba, amma ba shakka akwai shi a cikin riwayoyi da aka samu. Yana Kitabul Musannaf, babu ma ja'a fil hafi ala sadaqa wa amruha. Manzon Allah ya ce ittaqullaha walau bi shiqqi tamra, ku kiyaye Allah koda ta hanyar sadakan rabin dabino, koda tsagun dabino bai kai ƙwaya ɗaya ba, kana da rabin dabino ka ba da sadaka. Kaga annabi yana umarni a cikin masallacin jama'a su ba da sadaka. To a nan ya takaita maganar, amma kamar a Kitabul Musannaf, Jarir ya ce a lokacin da annabi ya wannan umarnin, fa abta'u, sai sahabbai suka yi jinkiri, kowa sai yana zaune, babu wanda ya motsa. Gashi annabi ya hau minbari, ya karanta ayoyin Alqur'ani, ya musu umarni su ba da sadaka, kuma ya bayyana jinsin abin da za a ba da sadaka, duk abin da ka mallaka. Shi yasa a ƙarshe annabi ya ce walau bi shiqqi tamra, amma babu wanda ya motsi. Ya zamanto kowa yana zaune, babu wanda ya amsa kiran manzon Allah. Ba kuma sun ƙi ba ne, an samu jinkiri. Hatta ru'iya fi wajhihi al-ghadab, sai fuskar manzon Allah ta ƙara canzawa. Dama canzuwan waɗannan mutanen ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam fuskarsa ta canza. Yanzu da annabi ya yi umarni a ba da sadaka, babu wanda ya motsa, sai fuskar ta ƙara canzawa, alamar fushi ya samu manzon Allah. Saboda me? Babu wanda ya bayar. Ana nan faƙala ya ce faja a rajulun minal ansari. Amma kaga wancan ya datse saboda babu shi a wannan riwaya din. Ana haka sai ga wani mutum daga cikin musulman Madina ya taho bi surratin, da lalita, wata 'yar jaka na kuɗi, kadat kaffuhu ta'jizu anha, tafin hannunsa guda ɗaya ya kusa ya gaza ɗaukar wannan lalita ɗin, wannan jakan, ba abin da yake cikinsa ban da kuɗi. Yana cike da kuɗi, ya ɗauko kuɗin, hannu guda ya kasa riƙewa. Shi yasa ya ce bal qad ajazat, hannun guda ya kasa riƙe wannan jakar. To da ya taho sai ya ɗora akan cinyar manzon Allah. To da ganin haka fatataba'an nasu, sai mutane suka yi ta bibiyan wannan mutumi. Wannan sai ya taho da nashi sadaka, wannan ya kawo nashi sadaka, ana ta kawo sadaka hatta ra'aitu kaumaini, har sai da na ga tari biyu, min ta'amin wa siyabin. Wannan tari na abinci ne, wannan tari na tufafi ne. Idan aka ce as-subra ana nufin alkamu, alkawmul azim, wanda yana nufin an samu tari na abinci a gefe guda, aka samu tari na tufafi a gefe guda. Shine sai ya ce hatta ra'aitu wajha rasulillah, sai gashi na ga fuskar manzon Allah ya tahallal, yana murmushi. Kaga kenan da can bacin rai da yake tare da manzon Allah, wanda kowa ya dubi fuskar annabi ya gane, yanzu sai wannan bacin rai ya kau. Wato yastaniru farahan, fuskar manzon Allah sai tana haske saboda farin ciki, wa sururan, annabi yana murna saboda me? Sahabbai sun amsa kiransa. Sai ya ce ka annaha muzhaba, sai fuskar ta zama kamar muzhaba. Wannan kalmar ma haka aka samu saɓani ta wajen fassaranta. In ka dubi ta'aliƙin da mai littafin ya kawo, fassaran da ya gabatar daban, Amma abin da shi al-Imam Nawawi ya rinjayar, abin da Jarir bin Abdullah al-Bajali yake cewa, wato ma'anaha fiddatun muzhaba. Naga fuskar manzon Allah ta zama kamar azurfa wanda aka mulke shi da zinari, kamar azurfa ne a mulke shi da zinari, alfiddatul matliya bi zahabi, shine yake nufi da ka'annahu muzhaba, wato fuskar manzon Allah sai ta zama kamar azurfa da aka mulke da zinari. Al-imamu ne ya ce fa huwa ablagu fi husnil wajhi wa sharafihi. Wannan ke nuna cewa fuskar manzon Allah ta yi haske, ta yi kyau, annabi yana murmushi, kowa ya ga fuskar manzon Allah ya tabbata annabi yana cikin farin ciki. To da hakan ya faru, sai da suka gama tarawa, faƙalar Rasulullah, sai manzon Allah ya bayyana ƙa'ida. Annabi sai ya bayyana ƙa'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sanna fil islam, wanda ya sunnanta a cikin addinin musulunci sunnatan hasana, ya sunnanta kyakkyawar sunna, falahu ajruha, yana samun ladanta, wa ajru man amila biha ba'dahu, da kuma ladar wanda ya aiki da wannan sunna a bayan shi, min gairi an yanqusa min ujurihim shay'un, ba tare da wani abu na ladan waɗancan ya ragu ba. Wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'a, wanda ya sunnanta mummunar sunna a islam, kana alaihi wizruha, to laifin wannan mummunar sunna yana kansa, wa wizru man amila biha, da kuma laifin wanda yayi aiki da shi min ba'dihi, a bayansa, min gairi an yanqusa min auzarihim shay'un, ba tare da wani abu na laifukan nasu ya ragu ba. Kaga wannan ka'ida ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar. Wannan shine hadisi. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babul hathi ala sadaqa walau bi shiqqi tamra, shine hadisi na 1017, yana cikin Afradul Imam Muslim. Hadisin baya Sahihul Bukhari, al-Imam Muslim shi kadai ya rawaito. To sannan hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad da Sunanun Nasa'i, babu tahrib ala sadaqa, yana a Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, babu tahrib ala sadaqati wa in qallat, yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam at-Tabarani, yana Sahihu Ibn Hibban. Abubuwa guda huɗu ne waɗanda za mu yi la'akari da su game da wannan hadisi da muka karanta. Abu na farko shine riwayoyi da aka samu na wannan hadisi. Shi wannan hadisi zaka ji riwaya ce ta Jarir bin Abdullah al-Bajali, sahabin manzon Allah. To babu shakka ta samu riwayoyi da yawa. Shi kansa Jarir bin Abdullah al-Bajali, hadisin da ya kawo ba riwaya ɗaya bace. Saboda haka yasa zaka ga akwai wasu kalmomi waɗanda ba sa cikin wannan hadisin, amma suna wasu riwayoyi da Jarir bin Abdullah al-Bajali ya kawo. Kamar misali a Sahihu Muslim din, a wannan babin dai har yanzu inda ya kawo wannan hadisin, sai ya kawo riwaya ta biyu ta Jarir bin Abdullah al-Bajali. A wannan riwayar ya ce, ja'a nasu min al-a'rab ila Rasulillah alaihimus sufu. A wancan riwaya babu wannan kalmar da ya kawo na cewar su waɗannan mutane suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mujtabin nimar, bai kawo hakan ba. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim. Yace wasu mutane sun taho ga manzon Allah alaihi musuf, suna sanye da, suna daure da mayafi saƙar ulu. Fara'a su a halihim, sai manzon Allah ya ga munin halin su. Qad asabatuhum hajatun, haƙiƙa buƙata ta samu mutanen. Fa hassan nasa ala sadaqa, sai manzon Allah ya kwadaitar da mutane su ba da sadaka. Fa abta'u anhu, amma duk da haka mutane sai suka yi jinkiri, ba su amsa kiran manzon Allah ba, hatta ru'iya zalika bihi wajhihi, har dai aka ga alamar annabi ya samu ɓacin rai. Yaya zai yi umarni a ba da sadaka sannan mutane ba su amsa ba? Manzon Allah sai fuskarsa ta canza, alamar ya samu ɓacin rai. Shine ya ce, thumma inna rajulan min al-ansari, ana cikin haka sai ga wani mutum daga cikin musulman Madina ya taho, ja'a bi surratin min wariqin, ya taho da wata ‘yar jaka, babu abin da yake cikin ta face sulallan azurfa. Thumma ja'a akhar, sai ga wani ya zo, summa tataba'u, suka yi ta biyo baya, ana ta zuwa, mutane na ta kawo sadaka gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Annabi ya ce, Man sanna fil Islami sunnatan hasana. Ka lura da wannan lafazi da ya zo, kuma duk hadisan suna Sahihu Muslim. Manzo Allah ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana fa'umila biha ba'dahu. Fa'umila babu shi a wannan lafazi, kuma hadisin yana Sahihu Muslim. Mutumin da ya sunnanta wata kyakkyawar sunna sai aka yi aiki a bayan shi, kutiba lahu mislu ajri man amila biha, za a rubuta masa kwatankwacin ladar waɗanda suka yi kwaikwaye shi. Fala yanqusu min ujurihim shay'un, babu wani abin da zai rage na ladar waɗancan. Wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'a, wanda ya sunnanta mummunan sunna a musulunci, fa umila biha ba'dahu, aka yi aiki da wannan sunna a bayan shi, annabi ya ce fa alaihi wizru mislu wizri man amila biha, zai samu kwatankwacin zunubin waɗanda suka kwaikwaye shi. Wala yanqusu min awzarihim shay'un, babu wani abin da zai rage wato na laifukan nasu. Sannan akwai riwaya ta uku ta Jarir bin Abdullah al-Bajali har yanzu. A wannan riwayar ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnata khairin, kaga ya bambanta da nan, man sanna sunnata khairin, wanda ya sunnanta wata sunna ta alkhairi, fattubi'a alaiha, sai aka bi shi akan wannan sunna, falahu ajruhu wa mislu ujuri man ittaba'ahu, zai samu ladansa kuma zai samu kwatankwacin ladan waɗanda suka bi shi. Min man ittaba'ahu ghayra manqusin min ujurihim shay'an, ba tare da an rage wani abu na ladansu ba. Sai annabi ya ce wa man sanna sunnata sharrin, kaga ya fassara mana me ake nufi da sayyi'a. Man sanna sunnata sharrin, wanda ya sunnanta wata sunna ta sharri, fattubi alaiha, aka bi shi akan wannan sunna, kana alaihi wizruhu, yana da laifinsa, wa mislu auzari man ittaba'ahu, sannan kuma zai samu kwatankwacin zunubin waɗanda suka bi shi, gaira manqusin min auzarihim shay'an, ba tare da an rage wani abu na zunubin waɗancan da suka bi shi ba. Wannan riwayar ta Jarir bin Abdullah al-Bajali tana Sahihu Tirmizi, ita ma riwayar ta inganta, hadisi na 2675. So kaga hadisin nashi ya taho da lafuzza waɗanda suke fassara wasu kalmomi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce riwaya mafi shahara, saboda haka yasa malamin nan ya kawo a littafin nan. Amma ba wai Jarir ne kaɗai ya ruwaito wannan labarin daga manzon Allah ba, illa sauran sahabbai da suka ba da labarin ba su kawo ainihin bayani cikakke kamar yadda Jarir bin Abdullahi ya bayar ba, saboda haka yasa bai kawo nasu ba. Misali akwai Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, bai kawo labarin da ya auku ba, irin abin da ya auku kamar yadda Jarir ya ba da labari a nashi riwaya. Yana cewa illa iyaka kawai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnata balalin, a riwayar Abu Huraira, man sanna sunnata balalin, wanda ya sunnanta wata sunna ta ɓata. Kaga an samu mummunar sunna, an samu sunna ta sharri, an samu sunna ta ɓata, wanda duk sun taho a ingantattun hadisai daga manzon Allah. Wanda ya sunnanta wata sunna ta ɓata, fattubi alaiha, sai aka bi shi akan wannan sunna, kana alaihi mislu auzarihim, zai samu kwatankwacin zunubin mutanen da suka bi shi, min gairi an yankusa min auzarihim shay'un, ba tare da wani abu ya ragu daga cikin zunubansu ba. Wa man sanna sunnata hudan, kuma wanda ya sunnanta wata sunna ta shiriya, kaga sunnata hudan maimakon a ce sunnatan hasana kamar yadda ya zo a littafin nan. Idan mutum ya faro wani abu na shiriya, fattubi alaiha, sai aka bi shi akan wannan sunna, kana lahu mithlu ujurihim, zai samu kwatankwacin ladan mutanen da suka kwaikwaye shi, min gairi an yankusa min ujurihim shay'un, ba tare da wani abu na ladan su ya ragu ba. Hadisin Abu Huraira ya inganta, yana al-Musnad, yana al-Musnadul Imam Ahmad. Sannan akwai wata riwayar Abu Huraira, a cikin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man da'a ila huda, a wannan lafazi Wanda ya nuna cewar ba sau ɗaya annabi yake faɗin wannan ka'idar ba, kuma ka'idar ta zo da bayani daban-daban daga bakin manzon Allah. Annabi yana cewa man da'a ila huda, wanda yayi kira zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man ittaba'ahu, zai samu lada kwatankwacin yawan mutanen da suka amsa kiran shi. La yanqusu zalika min ujurihim shay'an, ba za a rage wani abu na ladan waɗanda suka bi shi ba, zai samu lada adadin yawan mutanen da suka bi shi. Wa man da'a ila dalala, annabi ya ce wanda yayi kira zuwa ga bata, kana alaihi min al-ithmi, zai samu zunubi, mislu athami man yattabi'uhu, kwatankwacin zunubin waɗanda suka bi shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanqusu zalika min athamihim shay'an, babu wani abin da zai ragu game da zunubin waɗancan mutane. Hadisin Abu Huraira yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4609, Sahihu Tirmizi hadisi na 2674, kuma yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisin da kuma hadisin Jarir bin Abdullah al-Bajali, yana babu man sanna sunnatan hasana aw sayyi'a, Sahihu Muslim shine hadisi na 2674. To sannan akwai riwaya ta ƙarshe na Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin yake cewa manistasanna khairan, manistasanna khairan, wanda ya sunnanta wani aikin alkhairi, sai annabi ya ce fastunna bihi, sai aka kwaikwaye shi, kana lahu ajruhu, zai samu ladan shi kamilan, zai samu ladansa cikakke, wa min ujuri man istanna bihi, sannan zai samu kwatankwacin adadin mutanen da suka kwaikwaye shi, zai samu lada yawansu. Wala yanqusu min ujurihim shay'an, ba za a rage wani abu na ladan su ba, za a ƙirga yawan su sai a bashi lada. Wa man istanna sunnatan sayyi'a, wanda ya kafa wata mummunar sunna, fastunna bihi, sai aka yi koyi da shi, fa alaihi wuzurhu, zai samu zunubinsa kamilan, cikakke, wa min auzarin ladhina stannu bihi, da kuma adadin mutanen da suka kwaikwaye shi. Wala yantaqisu min auzarihim shay'an, babu wani abin da zai ragu game da zunubansu. Wannan riwaya ta uku ta hadisin Abu Huraira, ita ma riwaya ta inganta, tana Sahihul Jami' hadisi na 6014. Kaga an samu mutum biyu. Mutum na uku shine Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Anas bin Malik shi ma bai ba da labarin ba, don Jarir kaɗai ya ba da labarin abin da ya auku. Illa dai Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma da'in da'a ila dalala, duk sa'ilin da aka samu wani mai kira ya kira mutane zuwa ga bata, fa inna lahu mithlu auzari man ittaba'ahu, zai samu zunubi kwatankwacin adadin mutanen da suka bi shi. Wala yanqusu min auzarihim shay'an, babu wani abin da zai ragu game da zunubansu. Wa ayyuma da'in da'a ila huda, duk sa'ilin da aka samu wani ya kira mutane zuwa ga shari'a, fattubi'a, sai aka bi shi akan wannan kira da yayi, fa inna lahu mislu ajri man ittaba'ahu, zai samu kwatankwacin ladan mutanen da suka bi shi. Wala yanqusu min ujurihim shay'an, ba za a rage wani abu wanda ya shafi ladan su ba. Kaga hadisin duk yana tafiya akan tsari guda ne. Idan mutum ya zama abin koyi na alkhairi, yana samun lada adadin mutanen da suka bi shi. Idan mutum ya zama abin koyi na sharri, yana samun zunubi adadin mutanen da suka bi shi. Hadisin Anas yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 171, kuma yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2712. To sannan akwai mutum na huɗu, shine Huzaifa, Allah ya kara masa yarda. Huzaifa ya ce sa'ala rajulun ala ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ranar da a masallaci wani mutum sai ya tashi ya nemi taimako. Ya ce sa'ala bi ma'ana ya yi roƙo, yana buƙatar a taimaka mishi. Fa amsaka alqawm, mutanen da ke masallacin kowa sai ya ki bashi, babu wanda ya bashi taimako, in ji Huzaifa.
Thumma inna rajulan a'tahu. Ana nan sai ga wani mutum a cikin masallacin, sai ya cire wani abu sai ba wannan mai neman taimakon. Da ya cire wani abu ya bayar, fa a'atal qaumu, sai jama'ar masallacin suka biyo bayan sa ana ta ba mu wannan mutumin taimako. Annabi yana kallo, sai da suka gama tara taimakon ga wannan mai neman a taimaka masa, sai annabi ya ce, man sanna khairan, duk wanda ya sunnanta alkhairi, fastunna bihi, sai aka yi koyi da shi, kana lahu ajruhu, zai samu ladansa, wa min ujuri man yattabi'uhu, da kuma gwargwadon, wato gwargwadon yawan mutanen da suka bi shi za a ba da lada adadin su, gaira muntaqisin min ujurihim shay'an. Manzo Allah ya ce ba za a rage wani abu na ladan su ba. Wa man sanna sharran, kuma wanda ya sunnanta wani sharri, fastunna bihi, sai aka yi koyi da shi, kana alaihi wuzurhu, zai samu zunubinsa, wa min auzari alladhina ittaba'uhu, da kuma kwatankwacin zunubin waɗanda suka bi shi, min gaira muntaqisin min auzarihim shay'an, ba tare da an rage yawan zunubin nasu ba. Hadisin Huzaifa shi ma ya inganta, yana Sahihu Targhib, hadisi na 63. Mutum na biyar shine Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Abdullah bin Mas'ud ya karanta aya ta 5 ta Suratul Infitar, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Rai zai san me ya gabatar kuma me ya jinkirtar. Abdullah bin Mas'ud da ya karanta wannan sai ya fassara, kuma fassaransa sai ta dace da wancan ka'ida ta manzon Allah. Abdullah bin Mas'ud ya ce, ma qaddamat min sunnatin salihah, wato mutum zai san abin da ya gabatar na wani abin koyi mai kyau, yu'malu biha min ba'dihi, wanda bayan ya rasu an ci gaba da koyi da shi akan wannan abin. Falahu ajru man amila biha, saboda haka mutum zai samu kwatankwacin lada, kwatankwacin adadin mutanen suka yi koyi da shi, min gairi an yunqasa min ujurihim shay'an, ba tare da an rage wani abu na ladan su ba. Shine sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, da Allah ya ce wa ma wa akharat ma qaddamat, shine abin da mutum ya bari na abin koyi mai kyau. Wa ma ya ce wa akharat, abin da Allah yake nufi mutum abin da mutum ya jinkirta shine min sunnatin sayyi'a, abin da ka bari a baya na mummunan abin koyi, yu'malu biha ba'dahu. Mutum ne ya dasa wani sharri sai ya mutu, mutane suka yi ta aiki da wannan sharri. Fa inna alaihi mislu wizri man amila biha, zai samu zunubi kwatankwacin waɗanda suka kwaikwaye shi, min gairi an yankusa min auzarihim shay'an, ba tare da an rage wani abu wanda ya shafi zunubin su ba. In ka dubi littafan tafsiri, kamar misali tafsirin al-Imam Shawkani, Fathul Qadir, na Suratul Infitar, zaka ga fassara Abdullah bin Mas'ud. Haka nan Kitabut Tamhid, Ibn Abdul Barri, saboda al-Imam Malik ya kawo wannan labarin, saboda haka yasa Ibn Abdul Barri yake sharhin sa littafin At-Tamhid, yana mujallal na 24, shafi na 331, da kuma Kitabul I'tisam na al-Imam Shatibi a mujallal na shafi na 97. To wannan ka'ida ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a riwayoyin hadisi daban-daban. Kaga mun kira sahabbai da yawa wanda sun kai mutum biyar waɗanda sun ruwaito hadisi, waɗannan hadisai kuma duka sun inganta daga manzon Allah. Sai abu na biyu, me ake nufi da kyakkyawar sunna? Don abin da annabi ya faɗa, man sanna sunnatan hasana, wanda ya sunnanta kyakkyawar sunna, me annabi yake nufi? Wannan yana cikin bayanin Alfauzan a littafinsa Almuntaka. Akwai littafin da ya rubuta na fatawa, Almuntaka, yana mujallar na farko, shafin 173. Ya ce idan ka tattaro waɗannan hadisan za ka gane manufar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fatabayyana anna ma'ana qawlihi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sanna fil Islami sunnatan hasana, wanda ya sunnanta kyakkyawar sunna a addinin musulunci. Mai annabi yake nufi? Abinda manzon Allah yake nufi, man ahya sunnatan min sunanin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya raya wata sunna daga cikin sunnonin Annabi Muhammad. Akwai sunna da ta mutu, saboda ka kai sai ka raya ta, wani da yaga kana raya ta sai kwaikwaye ka. To shine Annabi ke cewa bayan ka samu ladan raya sunna, duk wanda ya kwaikwaye ka kana da ladan sa har tashin kiyama. Wannan na ɗaya kenan. Aw dalla alaiha, ko mutum ya nuna wa mutane wata sunna ko da shi bai aikata ta ba. Idan ya nuna wa mutane wata sunna, jama'a suka amsa. Au amara biha, ko mutum yayi umarni a raya wata sunna. Au amila biha, ko bai kira kowa ba, kawai sai aga kana raya wata sunnar Manzon Allah. Tunda kai jagora ne, liyuktada bi, sai jama'a suna koyi da kai. Man yarahu aw yasma' anhu, ko duk wanda ya ganka kana aikata wannan sunna sai ya koyi da kai. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a ƙirga ladan waɗanda suka yi koyi da kai ɗin nan har zuwa ranar tashin kiyama, ana baka lada kwatankwacin adadin su. Sai ya ce abin da yasa za ka ɗauki wani hadisi ka fassara wani hadisi, hadisin manzon Allah yana fassara kansa akasari. Saboda haka idan wannan hadisin baka gane shi ba, ya ce ka koma ga riwayar Abu Huraira wanda mun karanta riwayoyi guda uku duka, kuma duk sun inganta daga manzon Allah. Annabi ya ce manistanna khairan, kaga a nan ya ce man sanna sunnatan hasana, amma a riwayar Abu Huraira sai manzon Allah ya ce manistanna khairan, wanda ya bar abun koyi na alkhairi, wastunna bihi, kuma aka yi koyi da shi. To kaga wannan ya fassara hadisin da ya taho ta riwayar Jarir bin Abdullah al-Bajali. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a baka lada kwatankwacin yawan mutanen da suka yi koyi da kai. Sai ce li annar rasula lam yaqul, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk a hadisin da muka karanta ɗin nan babu inda Annabi ya ce manibtada'a bid'atan hasana, wanda ya kirkiro kyakkyawar bid'a. Domin zaka ga wasu suna sharhin wannan hadisin sai a ce maka ai wannan hadisin yana nuna cewar akwai kyakkyawar bid'a, akwai mummunar bid'a. Shine shi Alfawzan ya ce to ai a hadisai gaba ɗaya da aka samu daga manzon Allah babu riwayar da ta kawo kalmar bid'a daga bakin manzon Allah. Inna ma qala, abin da Annabi ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana, wanda ya bar abin koyi a addinin musulunci, kyakkyawar abin koyi, was sunnatu ghairul bid'a. Duk kalmomin da Annabi yake faɗa yana kawo kalmar as-sunna, bai kawo kalma ta al-bid'a ba. As-sunnatu hiya ma kana muwafiqan lil kitabi wa sunnati rabihi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan aka ce wanda ya raya sunna, kai ka sani sunnar Manzon Allah yake nufi. Don haka hadha huwa sunna, faman amila bis sunnati allati dalla alaiha alkitabu was sunna. Abinda Annabi yake cewa idan ka bar wani aiki, ka'idar wannan aikin ya zama ta dace da ayar Alqur'ani da sunnar Manzon Allah, muwafiqan lid-dalil, yakunu lahu ajruha, zaka samu lada, wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, zaka samu kwatankwacin ladan waɗanda suka yi aiki da wannan sunna har tashin kiyama. Saboda haka yasa ake cewa babu mai samun lada kamar sahabban manzon Allah, saboda su suka karantar da mu ilimin Annabi Muhammad. Ka ƙirga musulmin da aka samu tun daga zamaninsu har tashin kiyama, sai an ƙirga mu a ba su lada kwatankwacin yawan mu. To idan ka kwatanta wannan sai ka dubi kuma shi kansa manzon Allah ina ladan shi. Fa hadha ar-rajulu amila bi sunnah. Yace in ka dubi labarin da Jarir da ya bayar, ai ana masallaci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce a ba da sadaka, shiru, babu wanda ya tashi. Sai wani ya tafi gida ya tattaro kuɗinsa ya zuba a jaka, ya kasa ma ɗauka saboda nauyi, yana zuwa ya ajiye a gaban manzon Allah. Sai jama'a da suka ga haka suka yunkura, sai wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Kaga na farkon shi ya zaburar da su. Wannan mutum na farko wanda ya fara amsa kiran Annabi, saboda idan Annabi ya kira, abin da manzon Allah ya kira gare shi sunna ce. Shi yasa manzon Allah ya ce wanda ya raya kyakkyawar sunna aka yi koyi da shi, to wannan yana samun lada kwatankwacin adadin mutanen da suka yi koyi da shi. Saboda haka duk waɗanda ke masallacin manzon Allah, waɗanda suka kawo sadakansu a bayan wannan mutumin, bayan ya samu ladan shi, sai an ƙirga yawansu kuma an ba shi lada a kai.
Abinda manzon Allah yake mana ishara da shi kenan. Wa hiya sadaqa wa musa'adatul muhtajin wa sadaqa laysat biɗa. Shine Al-Fawzan yake cewa to kaga abinda annabi ya faɗa anan babu biɗa ciki. Sadaka ce annabi ya umarni a bayar, sadaka kuwa ta dace da umarnin Allah da kuma umarnin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya dace da bayanin Ibn Usaymin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, yana mujallar na 2 shafin 291, yana cewa laysa fi dini bid'atun hasana abadan. Saboda haka duk wani malami da zai ce maka wannan hadisin yana karantar da cewa akwai kyakkyawar biɗa, ya ce ba gaskiya bane. A musulunci babu kyakkyawar biɗa har abada. Don annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yake kullu bid'atin dalala, duk wata biɗa bata ce, to bata ko ba a samu mai kyau. Saboda haka duk wata biɗa halaka ce, babu wata biɗa mai kyau, duk wata biɗa halaka ce, Allah ya raba mu da ita. Wa hadhihi tashmalu an yabda al-insanu bis sunnah. Yace waɗannan hadisai da muka karanta sun shafi abubuwa guda uku. Na ɗaya, itlaqu sunna ala man ibtada al-amala, mutumin da ya fara wani aiki sai aka kwaikwaye shi, to yana samun lada adadin mutanen da suka kwaikwaye shi har tashin kiyama, wanda wannan shine abin da hadisin yake karantar da mu zahiri. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam hassa ala tasadduq ala alqaumi alladhina qadimu alai wa hum fi haja. Me annabi yayi? Annabi yayi huɗuba. Me yasa yayi huɗuba? Saboda wasu mutane sun taho gare shi suna cikin tsananin buƙata na talauci, sai manzon Allah ya karantar da mutane huɗuba bayan an gama sallar azhar, ya ce a taimaka. To da annabi ya ce a taimaka, wani sai ya fara, sai saura suka biyo bayan shi. Wannan shi ya karantar da mu wanda ya somo aiki, wanda ya somo aikin alkhairi yana samun lada na duk mutumin da ya kwaikwaye shi har tashin kiyama. Wannan na farko kenan. Ya ce don in ka dubi duk hadisai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, zaka ga abin da suke ishara da shi kenan. Man sanna fil islam sunnatan hasana, kaga annabi yana ka'idar fil islam, ashe ba za ka faro wani aiki ka samu lada ba sai wannan aikin dama can yana cikin al-islam. Kaga kafin ka samu ladan sai aikin dama can yana cikin al-islam. Saboda haka abinda annabi ya umarni a bada sadaka, dama can sadaka tana cikin al-islam. Idan ka zama na farko, to duk wanda ya kwaikwaye ka sai an ƙirga yawansu a baka lada har tashin kiyama. Na biyu, as-sunnatu allati turikat. Idan jama'a suka daina aiki da wata sunna, dan ana samu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sunna za ta yi ta mutuwa har zuwa tashin kiyama. Allah ka samu na cikin masu raya ta. Idan har aka samu akwai wata sunnar manzon Allah da ba a aiki da ita, ko dai a unguwarku ko a garinku ko a ƙasarku, in dai sunna ta inganta daga manzon Allah, to ko dai ka kira, in ka kira mutane, to daga ranar da ka kira duk mutumin da ya amsa maka sai an ƙirga yawansu har tashin kiyama ana rubuta maka lada. Ko kuma kar ma ka kira, kurum ka kama aiki da wannan sunna, ka kama aiki da wannan sunna, duk wanda ya ganka, idan jagora ne da ce, ah, na ga malam wani ma yana yi, bari yi, na tabbata ba halaka bace. To idan wani ya kwaikwaye ka, za ka samu lada a kanta har zuwa tashin kiyama. Shine yake cewa as-sunnatu allati turikat thumma fa'alaha al-insan fa ahyaha fa hadha yuqalu anhu sannaha. Idan ka raya sunna, to kamar ka faro wani aikin alkhairi ne. Ai kaga abin da ka faro din ba biɗa bace, dama can akwai ta a Islam, illa dai ta mutu, mutane ba santa ba, saboda haka sai ka raya. To duk wanda ya kwaikwaye ka kana da lada a kansa. Kaga fassara ta biyu. Na uku fa, sai al-Usaimin ya ce an yaf'ala shay'an wasila li amrin mashru'in. Ka aikata wani abu wanda shi kansa ba alkhairin bane, amma sababin alkhairi ne. Yaya ake aikata sababin alkhairi? Kawai misali, unguwarku babu masallaci, kawai sai ka sai fili ka gina gini ka yi. Saboda ka shi kansa gini ba shi da lada, amma a dalilin ginin nan mutum nawa zai sallah a masallacin?
Saboda haka nan ma ka raya sunnar Manzon Allah. Ginin kawai kai ko ka gina makaranta ko masallaci, idan har ka somo wani abu wanda yake zama sababi na alkhairi, kamar makarantu wa tab'il kitab, ko a rubuta littafi, ko ka sayo Qur'ani ka aje a masallaci, kaga kenan duk wanda ya karanta kana samun ladansa. Wanda yana daga cikin kalmomi da Annabi ya tabbatar abubuwan da ake so musulmi wanda ya shafi sadaqatul jariya. Fa hadha la yuta'abbadu bi zatihi. Dan ka gina makaranta, ita kanta makaranta ba ibada bace, amma a dalilin makarantan fa wasilatun li ghairihi, a dalilin makarantan za a samu ilimi wanda za a kai ga bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana cikin bayanai da yayi a Sharhu Riyadus Salihin Ibn al-Usaymi, zaka gani a mujallar nabi shafi na 341. Haka nan kuma al-Imam Shatibi ya faɗaɗa bayani akai. Yalla dai waɗannan su ne muhimman hanyoyi guda uku na tabbatar da sunnar Annabi Muhammad. Sai abu na uku wanda yana tabbatar da fa'idoji da suka zo a cikin wannan hadisi. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam Nawawi, yana Sharhu Sahihi Muslim a juz'i na 7 shafi 102. Yace na ɗaya, ka dubi sababu hadha kalam fi hadha hadis, ka dubi sababin wannan magana ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annahu qala fi awwalihi faja'a rajulun bi surra. In ka dubi labarin da Jarir bin Abdullah al-Bajali ya bayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar a ba da sadaka, sai ga wani mutum ya zo. Da mutumin nan ya zo, fatataba'an nasu, sai mutane suka yi ta biyo bayan shi. To a nan kana al-fadlul azim lil badi. Muhimmin darasin hadisin shine mutumin da ya fara aikata alkhairi, to ladarsa ta fi yawa akan saura, akan duk wani wanda ya zo ya aikata alkhairin a bayansa. Shi yasa yake cewa wal fatihu li hadha al ihsan, wanda ya buɗe wannan kyautatawar sai zama ladansa ya fi yawa. Annabi yana kwadaitar da mu mu zama masomi na alkhairi. Idan ka zama masomin alkhairi, kana samun ladan wanda ya kwaikwaye ka har zuwa tashin kiyama. Na biyu, me yake karantar da mu wannan hadisi? Yana karantar da mu istihbabu jam'in nasi. Ya kamata a haɗa mutane a yi gidauniya idan bala'i ya samu musulmai. Zahiri hadisi manzo Allah abin da ya nuna mana kenan. Waɗannan mutane ba a gaya mana yawansu ba, sun taho Madina, musulmai ne masoya manzon Allah, suka taho masallaci kafin a yi sallar azahar. Manzon Allah da ya kalle su hankalinsa ya tashi. Me yasa hankalin manzon Allah ya tashi? Saboda an samu masoyinsa wanda ya shiga kuncin rayuwa. An samu masoyinsa gashi ya shiga kuncin rayuwa. Wannan abin ya tada hankalin manzon Allah, ya shiga gida ko zai samu abin da zai ba su, bai samu ba. Ya fito, da ya fito aka yi sallar azahar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wa'azi, ya kwadaitar da su alama salihihim, abin da zai gyara rayuwarsu. Wannan shi yake nuna maka cewar ba laifi ba ne saboda an yi gidauniya don a taimaka ma wasu bayin Allah. Saboda abin da Annabi ya yi a masallacinsa kenan, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kenan, ya ce ku taimaka, sai aka yi ta kawo taimako aka tara, manzon Allah sai ya ɗauka ya ba su. Wannan yana nuna maka inda duk damuwa ta samu musulmi, ya kamata a ce duk inda musulmi yake shi ma ya shiga wannan damuwa. Abu na uku, al-Imam an-Nawawi ya ce wa amma sababu sururihi, me yasa manzon Allah ya yi farin ciki? Ka lura da wannan, ya ce abin da yasa Annabi ya yi farin ciki saboda me? Bi mubadaratil muslimina ila ta'atillah, saboda musulmai sun gaggauta zuwa ga biyayya ga umarnin Allah da umarnin Annabi Muhammad. Wannan shi ya nuna maka duk sa'ilin da kaga musulmai suna riko da sunnar Manzon Allah, duk sa'ilin da kaga musulmai halayensu yana gyaruwa, to ya kamata kai farin ciki, kai murna, kai godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Annabi yayi farin ciki saboda me? Mutane sun amsa kiran Allah, sun amsa kiransa. Na huɗu, shafaqatul muslimina ba'dihim ala ba'd. Annabi yana karantar da mu musulmai mu zama masu tausayin juna. Kada ya zamanto ba abin da ya dame ka sai gidanka da yayanka. Idan akwai yanayin da za ka iya taimakon ɗan uwa musulmi, kar ka duba ka san sunan shi.
Yanzu ka lura da waɗannan mutanen, ba ma 'yan gari ba ne, babu wanda ya san su, amma abin da ya kawo su gaban manzon Allah saboda musulmai ne, masoya Annabi Muhammad. Manzon Allah sai ya ce a tara taimako a ba su, saboda kuncin rayuwar da Annabi ya ga sun shiga, tsananinsa ya wuce misali. Domin abin da Jarir yake tabbatarwa, a garin Madina karkab babu waɗanda suka shiga damuwa irin waɗannan bayan Allah. Saboda haka matsin da suke ciki ya kai makura, wannan yasa Annabi hankalinsa ya tashi. Amma da jama'a suka amsa kiran manzon Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga ya sake fuska yana farin ciki. Abu na biyar, yanbaghi lil insani idza ra'a shay'an min hadha al qabil an yafraha. Al-Imam an-Nawawi ya ce ya kamata Annabi ya zama abin koyi gare mu. Idan ko Annabi zai zama abin koyi gare mu, ashe kaga ya kamata a ce muna sa tunanin yan uwa a rayukanmu. Duk sa'ilin da kake da wata hanya na taimako, kar ka duba akan cewa sai ka wadata duniya, ba za ka iya ba. Babu mai ciyar da bayan Allah sai Allah. Amma ka yi gwargwadon abin da zai nuna kana son addinin Musulunci kuma kana son sunnar Manzon Allah. Saboda haka ka kwatanta taimako ga bayin Allah. Wannan shi yake nuna maka cewar Annabi yana karantar da sahabbai a aikace, baya ga cewar ilimi da yake ba su, domin ya karanta waɗannan ayoyi. A cikin ayoyin, ka dubi ayar farko da Annabi ya karanta, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhan, ya ce ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Da Annabi ya karanta wannan aya, ai kaga yana nuna maka cewa duka 'yan adam asali guda ne. Wannan asalin shine Annabi yake so ya tunatar da mu. Idan kai ka samu hutawa, ya kamata ɗan uwa shi ma ya huta, ko da a ce baka sama mar sauƙi gaba ɗaya ba, wannan yana taimakawa. Abu na shida, waɗannan hadisai sun fassara mana maganar manzon Allah, saboda haka babu bid'a a cikinta. Don haka duk inda kaga an ce bid'a mai kyau ko bid'a mara kyau, wannan ba shakka ba gaskiya ba ne. Yana daga cikin bayanin Sadiq Hassan, sharhin da yema Sahihu Muslim, As-Sirajul Wahhaj min kashfi matalib Sahihi Muslim, yana juz'i na 3 shafin 560. Sannan abu na bakwai, yana tabbatar mana ba laifi ba ne a nemi taimako a cikin masallaci. Kaga abin da ya faru kenan a cikin masallaci bayan sallar azahar, manzon Allah ya hau mimbari ya yi huɗuba, ya ce ku taimaka, kuma aka tara taimakon a cikin masallacin. Don haka don kwamiti misali na masallaci sun ce a taimaka da wani abu a cikin masallaci, wannan ba laifi ba ne, ya dace da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai abu na ƙarshe wanda yake nuna mana haɗari mutum ya zama masomi na sharri, wanda dama shine darasinmu na sati da zai taho. Amma a nan idan mutum ya zama masomin sharri, kamar yadda manzon Allah ya faɗa mana, za a rubuta mai zunubinsa, kuma za a yi ta rubuta zunuban waɗanda suka bi shi har tashin kiyama. Kaga kenan zama masomin sharri bala'i ne. Kar ka yadda ka gina hotel ka mutu ka bar shi, don kuwa duk mutumin da ya yi barna a wannan guri sai an rubuta maka lada zunubi har tashin kiyama. Kar ka yadda ka gina wani abin da zai zama faɗa ne da Alƙur'ani ko sunnar Annabi Muhammad. Babu shakka yana da haɗarin gaske. To amma wannan baya hana cewa mutum zai iya tuba. Mutum zai iya tuba. Lallai akwai malaman da suke ganin tuban ba za ta yiwu ba, amma mafi yawan malaman sunna sun ce idan mutum ya zama masomin sharri, Allah ya nufe shi ya tuba kafin ya mutu, Allah zai gafarta mishi. Sannan waɗanda dama can sun riga sun halaka ta dalilin shi, Allah zai samar da hanyar da zai musu sakayya. In dai mutum ya tuba kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransa, ba shakka Allah zai karɓa. Amma ka'idar ita ce, idan mutum ya kira mutane zuwa ga ɓata, to tubansa ba ta inganta sai ya daƙile wannan hanya, sai ya dawo da kansa ya ce abin nan da ya karantar da mutane ba gaskiya ba ne. Idan bai yi haka ba, tubansa ba za ta inganta ba. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa a Suratul Baqara. Wanda ya karanta Suratul Baqara zai gani, wanda yana tafsirin Ibn Kasir. A Suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana waɗannan sharuɗa: illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu, sai waɗanda suka tuba suka gyara ayyukansu kuma suka yi bayani.
Sai Allah ya ce fa ulaika atubu alaihim, waɗannan zan yafe musu, wa ana tawwabur rahim, ni mai yawan karɓan tuba ne, ni mai yawan jin kai ne. Kaga kenan duk wanda ya kira mutane zuwa ga bata, tubansa ba ta inganta sai ya bayyana wa mutane wannan abin da ya ɗora mutane a kai halaka ce, dole sai ya gyara wannan barna. Amma waɗanda suka riga suka mutu fa, wannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya gafarta masa barnar da yayi a kansu. Wanda insha Allah a darasi na gaba za mu ƙarasa bayani wanda ya shafi hadisin da za mu karanta a gaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.